Bitcoin dominance yana nufin kason kuɗin da Bitcoin ya laƙume daga gamayyar market cap idan aka kwatanta shi da sauran altcoins abinda su suka laƙume. Misali, yanzu idan ya zama kuɗin da suke a kasuwar crypto gaba ɗayansu dala tiriliyan 2 ne, to idan ya zama na Bitcoin shi a kankin kansa a market cap ɗinsa ya kai 1 trillion, don haka ana iya cewa dominance ɗinsa kaso 50 ne cikin 100, wato 50%. Sannan idan ya zama ya laƙuma sama da 1 trillion, to kamar misali a ce ya laƙuma 1.5 trillion, to a nan za a ce Bitcoin dominance ya kai 75%. Haka haka lissafin zai ta wakana, amma kuma ga simple formula ma yadda mutum zai lissafa Bitcoin dominance ɗin a duk kowane yanayin mataki da shi Bitcoin ɗin ya laƙuma wani adadi na market cap. Shine zai kasance sai a ɗauko market cap na Bitcoin, sai a ce divide by total gamayyar market cap na kasuwar crypto, sai a ce times 100%, shine zai baku percentage na Bitcoin dominance a lokacin. Amma me yasa ma Bitcoin dominance? Idan ka ga dominance na Bitcoin yana yin sama, to wannan ke nuni da cewa kuɗi suna shiga ne akan shi Bitcoin ɗin. Idan kuma yana sauka, wannan ke nuni da alamta cewa alt season ne yake gab da shigowa. Term na 42 shine alt season, wato altcoins.